Masu saurare, da fatan an wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa hare-haren Iran akan Isra'ila sun ɗaga hankalin manyan ƙasashen duniya da ke aiki gargaɗi da Allah wadai da yanayin da aka tsinci kai. Firaministan Isra'ilan kuma Benjamin Netanyahu ya gargaɗi cewa Iran za ta ɗanɗana kuɗarta. A Najeriya, yayin da rashin nuna kishin ƙasa ke sake fitowa fili a tsakanin matasan ƙasar, gwamnati ta ce ta dukufa domin lalubo bakin zaren.
Dole ne ita kanta ƙasar ta nuna ma ɗan adam cewa tana kishinsa. To idan ta yi haka, sannan shi ma ɗan Najeriya kuma zai gane cewa lalle ƙasar tana son sa, shi kuma dole wannan shi ma ya ɗauki wato son ƙasar ya sa ma zuciyarsa.
A Nijar kuma ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta gargaɗi gwamnatin soja kan ta soke dokar ƙwace takardun ɗan ƙasa da sunan yaƙi da ta'addanci.
Abu ne na son rai aka shi a matsayin ka kai nawa wanda zaka iya cewa zaka iya ka ƙwace mutum nationality nashi, kuma idan ka ƙwace mishi ma ya ne wacce zaka bashi? Akwai abin da ka san kai hankali ka ɗauka, akwai abin da hankali baya ɗauka.
To kafin mu je ga wannan da ma wasu rahotannin, zan so shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gargaɗi cewa Iran za ta fuskanci gagarumin martani da ɗanɗana kudarta bayan ƙaddamar da ruwan makamai masu linzami da ke cin dogon zango a cikin ƙasarsa. Sojojin Isra'ila sun ce makamai masu linzamin kusan 180 aka harba musu, sai dai Iran na cewa kusan 200 ta harba. A wata sanarwa ta kafar talabijin, babban hafsan sojin Iran Mohammed Bagheri ya ce sun kaddamar da harin ne akan sansanonin sojin Isra'ila da hedikwatar hukumar leƙen asirin ta Mossad. Isra'ila na cewa ta kakaɓo galibin makaman, sai dai kuma wakiliyar BBC a birnin Kudus ta tabbatar da cewa wasu daga cikin makaman sun fada a sansanin soji.
During last night's major Iranian attack, the entire population was
Ta kuma shaida cewa a har na jiya an sanarwa 'yan ƙasar su gaggauta buya a mafakar kare kai daga hare-haren bama-bamai. Iran ta kuma yi gargaɗin ci gaba da waɗannan hare-hare muddin Isra'ila ta tanka. Shugaba Joe Biden ya jaddada goyon bayan Amurka ga Isra'ila bayan Iran ta kai mata hari da makamai masu linzami. Ya bayyana harin na Iran a matsayin wanda aka murƙushe bai galaba ba. Mr. Biden ya shaida cewa sojojin Amurka sun yi aiki da Isra'ila wajen kakkaɓo makaman Iran. Wata sanarwa daga ofishin Prime Minister Birtaniya na cewa Sir Keir Starmer ya tattauna da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz da wasu shugabannin ƙasashe biyu manyan ƙawayen Isra'ila da suka yi Allah wadi da harin Iran. Faransa da Japan suma sun nuna rashin jin daɗin su, sai dai kuma sun buƙaci ɓangarorin biyu su dakatar da wannan tashin hankali. Sojoji a Isra'ila sun ce suna kai hare-harensu na Beirut ne akan mayaƙan Hezbollah na Lebanon. Isra'ila ta kuma ce ta gargaɗi mazauna yankunan kudancin birnin ƙasar inda Hezbollah ke da zama da su sauya matsugunai. Ma'aikatar lafiya a Lebanon ta ce hare-haren Isra'ila a jiya Talata sun yi ajalin mutane 55 a sassan ƙasar.
Since we've been in Tyre over the last few hours, we've seen
Wakilar BBC kenan a kudancin Lebanon ke shaida yanayin da ta iske garin ko ina wayan. Isra'ila ta kuma sanar da cewa a tsawon watannin dakarunta na ta kai farmaki a yankunan da ke kan iyakokin kudancin Lebanon kan ƙungiyar da ke samun goyon baya daga Iran. A cewar sojojin, sun lalata ramukan ƙarƙashin ƙasa da rumbunan makamai. To kuna shin waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Masu takarar kujerar mataimakan shugaban ƙasa a zaɓen Amurka na watan gobe sun ciki juna kan rikicin Gabas ta Tsakiya, batun 'yanci rani, zubar da ciki da tsarin haraji ta sauyin yanayi da kuma wasu batutuwa da dama a muhawarar keke da keke da ke kasancewa ta farko kuma ta ƙarshe da suka gwabza. Tim Walz na jam'iyyar Democrat da J.D. Vance na Republican kowannensu ya kare kansa da kuma iyayen gidansu da suke takara tare. Mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump.
We have a historic immigration crisis because Kamala Harris started.
Mr. Vance kenan ke ɗiga ayar tambaya da goranta abin da ya sa Ms. Harris ta gagara taɓuka abin arziki wajen shawo kan matsalar bakin haure da hauhawan farashi. Shi kuma Tim Walz ya ciki Donald Trump kan hana matan wato kan hana mata 'yancin zubar da ciki da kuma ƙin yarda da sahihancin zaɓen shekarar 2020 da ya sha kayi har wannan lokaci. Shugaba Xi Jinping na China ya ce a shirye yake ya inganta da kuma faɗaɗa alakarsa da Rasha a wani saƙo da ya aiki wa shugaba Vladimir Putin.
Shugabannin biyu sun aiki wa juna saƙon cika shekara 75 da ƙulla kyakkyawan hulɗar diflomasiyya tsakanin ƙasashen su. A cewar kafar yaɗa labaran China, Mr. Xi ya ce maƙwabtaka mai kyau, tsare-tsare masu ƙarfi da inganci da haɗin kai da kowane ɓangare ke ganin riba su ne muhimman abubuwan da ke sake ƙarfafa ƙawancen da ke tsakanin China da Rasha. Shugaba Putin na samun taimakon China sosai tun suma mamayar Rasha a Ukraine a shekarar 2022 ta fuskar haɓakar kasuwanci, yayin da Moscow ke fuskantar takunkuman karayar tattalin arziki daga ƙasashen yamma. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Kamar yadda kuka ji cikin labaran duniya, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi gargaɗin ɗanɗana kuɗar da zai biyo bayan Iran da ta kai hare-haren makamai masu linzami sassan Isra'ila. Rundunar sojin Isra'ila ta ce an harba makamai masu linzami kusan 180 wanda ta ce jiragen samanta na yaƙi sun harbo yawancinsu. To amma duk da hakan, wani wakilin BBC a birnin Kudus ya ce har makaman ya faɗa kan wasu sansanonin sojin Isra'ila da wuraren cin abinci da kuma makarantu. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Aisha Sharif Baffa.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta harbo mafi yawancin makamai masu linzamin ne da taimakon Amurka, to amma wasunsu sun fada wurare da dama. Kazalika a rundunar ta zargi Iran da rura wutar rikicin da ke faruwa yanzu, tana mai gargaɗin mummunan abin da zai biyo baya. Babban hafsan sojin Iran Janar Muhammad Bagheri ya yi gargaɗin cewa za su ci gaba da ɗaukar matakai matuƙar Isra'ila ta mayar da martani.
اگر رژیم صهیونیستی که به دیوانگی رسیده کنترل نشه توسط امریکا و اروپا و بخواد.
Ya ce idan har Amurka da ƙasashen Turai ba za su taka wa Isra'ila birki ba, sannan kuma ta ci gaba da aikata abin da take a Lebanon ko kuma ta wani abu da zai taɓa 'yancin ƙasarmu, to ko shakka babu za mu ninka abin da muka aikata musu kuma za mu kai hari kan dukkan ababen more rayuwarsu. A Tehran, babban birnin Iran kuwa, mutane ne ke daga tutar Lebanon da Iran ɗin da kuma Hezbollah. Sannan suna ta sanya kaɗe-kaɗe domin nuna jin daɗin su game da harin da Iran ɗin ta kai wa Isra'ila. Wannan wata mata ce da ke zaune a Tehran. Ta ce ta ji daɗin harin da aka kai wa Isra'ilan.
غرور کردیم و ما پای همه عواقب این.
Ta ce mun yi matuƙar farin ciki da abin da ya faru. Sannan kuma a shirye muke mu fuskanci duk wani abu da zai biyo baya don ba ma jin tsoro. Miliyoyin mutane ne dai suka yi ta tururuwan neman mafaka kafin kai hare-haren a Isra'ila. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da abin da ya kira mummunan faɗan da ake a Gabas ta Tsakiya. Yana mai cewa dole a dakatar da shi kuma lallai akwai buƙatar tsagaita wuta.
A gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoton. To anan kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ce ta yi kira ga gwamnatin mulkin sojan Nijar da ta soke dokar nan da ta tanadin karɓe takardun shaidar zama ɗan ƙasa ga waɗanda aka samu da laifin tallafawa 'yan ta'adda. Ƙungiyar na mai cewa dokar ta saɓawa yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa da Nijar ɗin ta rattabawa hannu. A watan jiya ne dai hukumomi na Nijar suka fito da wannan sabuwar doka wadda suka ce za ta taimaka wajen yaƙi da ta'addanci. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta bayyana damuwarta a cikin wata sanarwar manema labaran da ta fitar, inda ta kira ga gwamnatin mulkin sojan Nijar da ta dakatar da dokar nan da shugaban majalisar CNSP Janar Abdurrahman Tchiani ya saka wa hannu, da ke magana kan hukunta masu rajista a ma'ajiyar bayanai na waɗanda ake zargi da ta'addanci, da ƙungiyar ta ce ya saɓa muhimman haƙƙoƙi da dokokin ƙasa da ƙasa. Ilaria Allegrozzi, babbar mai bincike kan yankin Sahel a Human Rights Watch, ta yi kira ga gwamnatin Nijar da ta dakatar da kafa rumbun adana bayanai har sai ka'idojin shigar da bayanai da sauran tanade-tanaden da suka dace da ka'idojin kare haƙƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa sun cika. A cewarta, ka'idojin da ke jere a cikin bayanan suna da yawa kuma suna hana mutanen da aka zarga haƙƙinsu. Sai dai a cewar Ismail na ƙungiyar Nijar Debo, wannan ba hurumin ƙungiyar ba ne na cewa gwamnati ta soke wannan doka.
Abin da muke son mu haɗa ma wannan ƙungiya, ƙasar Nijar ƙasa ce mai cin gashin kanta. Ƙasa ce wadda akwai justice, akwai komi da komi, komi da komi yana nan wanda ɗan adam zai iya kare kanshi. Suna da iko na su ɗauki lauyoyi masu kare su. Kenan wannan ƙungiya bata isa ta yi mana katsalandan cikin tahiyyar mu ta yau da kullum ba.
Gwamnatinmu muna ba ta goyon baya 100%. Gwamnatinmu muna sa tammaha kuma muna yi imani ke za ta kare hakkin duk wanda ya cinci a kare.
An ambato a cikin sanarwar manema labaran lauyan Nijar Maitre Musa Kulubali na cewa wannan doka ta ƙumshi ƙa'idoji marasa tushe da bayanan da ba a tantance ba don yin rajistar wani a cikin ma'ajin bayanan. Human Rights Watch ta ce waɗanda aka saka a cikin wannan jerin suna fuskantar mummunan sakamako game da hana tafiye-tafiye a ciki da wajen ƙasa da kuma dakatar da dukiyoyinsu. Ƙungiyar ta ƙara da cewa watakila a hana su 'yancinsu na zama 'yan ƙasarsu ta Nijar, don haka za su fuskanci barazanar rashin ƙasa. Hukuncin da Hassanin Muhammadu ke cewa zancen 'yan matan amarya ne kawai.
Daman abu ne na son rai aka shi a matsayin ka kai nawa wanda zaka iya cewa zaka iya ka ƙwace mutum nationality nashi, kuma idan ka ƙwace mishi ma ya ne wacce zaka bashi? Ai akwai abin da ka san kai yin hankali ka ɗauka, akwai abin da hankali baya ɗauka. Sun yi shi ne wai kamar wai barazana ce, ko kuma a wai suna son ko da ƙarfi da yaji su tursasa mutane bisa kai ga yadda suke so. Mu abin da muke son su sani shine, na farko, ba su ciyo 'yan Nijar yaƙi ba, na biyu, babu wanda ya zaɓe su, na uku, ba su da hurumin da za su iya suna ɗaukan matakai na logayar da ƙasa.
Daga ƙarshe Human Rights Watch ta ce ba ta samu wani martani daga ministan shari'a ko ma Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban majalisar mulkin sojan, da wuri ba, wanda ta bayyana damuwarta da kuma neman amsoshi.
A gaida Tchima Illa Issoufou da wannan rahoton. To jihar Taraba da ke arewacin Najeriya na daga cikin jihohin da ke fama da yawan yaran da ba sa zuwa makaranta kamar yadda alƙaluma suka nuna. Sai dai sabon tsarin karatu kyauta a firamare da sakandare da gwamnan jihar Agbu Kefas ya kaddamar a bara, za a iya cewa alƙaluman sun soma sauyawa. Buhari Muhammad Fage ya kai ziyarar aiki jihar kwanan nan, ga kuma rahoton da ya haɗa.
A safiyar kowace rana tsakanin Litinin zuwa Juma'a, titunan jihar Taraba na ƙawata ne da tufafin 'yan makaranta launi-launi. Ga masu mota da a daidaita sahu, ranakun kan zama na aiki ka'in da na'in a lokacin tafiya makarantu da kuma dawowa. Tsarin ilimi kyauta da gwamnan jihar Taraba Agbu Kefas ya ƙaddamar shine ya haifar da wannan sauyi. Bayan rantsar da shi a matsayin sabon gwamnan jihar, ya ayyana dokar ta ɓaci kan ɓangaren ilimi a jihar Taraba, tare da shan alwashin baiwa duk wani yaro ko kuma yarinya da suka kamata su kasance a firamare ko sakandare damar samun ilimi kyauta a jihar. Nan ina tsakiyar wata makaranta da ake cewa makarantar sakandare ta gwamnati ta Hawaii da ke cikin birnin Jalingo. Abin da nake iya gani ɗalibai ne da fararen riguna da bulin wando. Ga shugabar makaranta a tsaye tana yi musu bayani. A wajen wasu iyaye, wannan dama ce ta sanya yaransu a makaranta waɗanda a baya ba sa zuwa, tare da cire musu fargabar biyan kuɗi na zango-zango.
Aliyu Sale, amma an fi sanya da Ali Makeri. Dalilin da yasa ba sa zuwa shine maganan kuɗin makaranta ne yasa ba sa zuwa. Amma a yanzu alhamdulillahi suna zuwa, ba wani matsala. Sun samu free education, dalilin da yasa kenan suke zuwa.
Yaranka nawa?
Yara na guda huɗu yanzu haka a makaranta.
To ya kake ji a ranka misali yau yaranka kamar yaran kowa suna karatu?
Alhamdulillah ina jin daɗi sosai sosai. Ina tunanin yara na su zama wani abu a ƙasa kamar yadda sauran yaran jama'a ma suka zama.
Wannan magana gaskiya ne, domin tami ya zo ya shige ba a tambaye mu kuɗin makarantar yara ba. Mun ji daɗin wannan abu sosai kuma mun yaba wa gwamnati, tabbas haka ne, gaskiya ne wannan.
Menene kiranka ga iyayen da kamar har yanzu ba su mai da yaran nasu makaranta ba duk da cewa kyauta ne?
Ina kira gare su da su duba wannan alfarma da muka samu na gwamnati, kowa ya sa yaransa a makaranta domin su ma nan gaba su zama wani abu.
Na tattauna da wasu ɗalibai waɗanda a baya ba sa zuwa makaranta, amma yanzu saboda wannan tsari suke zuwa.
Da ba na zuwa makaranta, amma tun da yanzu aka ce ilimi kyauta ne, mun dawo zuwa makaranta. Gaskiya haka ne, kuma yanzu muna samun karatu mai inganci.
Lokacin da muna nan ana biyan kuɗi makaranta ba mu da yawa haka, kana jin ko? Kuma yanzu da aka ba da free education mun fi yawa wara haka.
Kamar a cikin abokanka wanda da baya zuwa makaranta amma saboda free education yake zuwa yanzu?
Sun kai irin su ko bakwai haka.
Malam Musa Salihu Zakari malami ne a sakandare ta garin Iware da ke ƙaramar hukumar Ardo Kola.
Ya ce malamai da dama na kukan aiki na neman fin ƙarfinsu.
Kusan malamai kuka suke ma ya jibga musu aiki ya musu yawa, saboda yaran yadda suka yi tururuwa zuwa makaranta a yanzu. A ɗaliban ne yadda suka zo a yanzu, wasu su ba su da wurin zama, classes ɗin yayi kaɗan, sannan wasu class ɗin ma suna bukatan renovation, kamar nan makaranta da nake aiki a nan.
Yanzu adadin ɗaliban da ke zuwa makaranta a Taraba ya ƙaru. A wani mataki na ciyar da ilimin gaba, gwamnan ya rage kuɗin makaranta ga ɗaliban da suke jami'a da sauran makarantun gaba da sakandare a faɗin jihar da kashi 50 cikin 100. Buhari Muhammad daga Jalingon, jihar Taraba a Najeriya.
To madalla, da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya. 6 saura kwata agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji cewa hare-haren Iran akan Isra'ila sun ɗaga hankalin manyan ƙasashen duniya da ke aiki gargaɗi da Allah wadai da yanayin da aka tsinci kai. Hukumomi a Najeriya sun ce sun dukufa wajen bullo da matakan farfaɗo da kishin ƙasa da aƙidojin ƙasa a zukatan 'yan Najeriya. Sun ce sun lura.